Masu bibiyar mu a wannan kafa tamu ta Tech Aboki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau na zo muku da wani sabon tutorial wanda zai nuna muku yadda za ku generate, yadda za ku yi irin waɗannan styles ɗin na rubutu a WhatsApp. Za ku dinga ganin rubutu a WhatsApp ana turo muku ko a group ana yi ana turawa kamar irin waɗannan ɗinan da kuke gani. To waɗannan kaɗan ne daga cikin styles ɗin da zan koya muku yanzu nan insha Allahu. A cikin WhatsApp ɗinka za ka yi shi ba tare da ka sha wahala ba. In kana so ka yi irin ɗaya daga cikin irin waɗannan ko wasu daga cikinsu, suna da yawa waɗannan kalolin rubutun. Idan kana so ka yi shi, farko abin da za ka yi, akwai hanya biyu. Ko dai akwai application da ake ɗaukowa a Play Store ko kuma a WhatsApp ɗinka. Shi application ɗin yana da abubuwa style kala-kala waɗanda sun fi waɗannan yawa. Idan a WhatsApp ne kawai, sai ka shiga cikin inda ake rubuta message, sai ka rubuta abin da za ka rubuta mutum. Kamar misali, in kana so ka ce "Salam kwana biyu, kwana biyu." Idan ka fara ka gama rubuta abin da za ka rubuta, sai ka danne shi, sai ka highlighting ɗin rubutun gabaki ɗaya. In ka danne kai highlighting ɗinsa, ga wani abubuwa nan, option nan sun fito daga sama. To waɗannan option ɗin idan suka fito, sai ka danna wannan alamar ta nan ɗin nan, sai ka danna wannan alamar ukun nan. Idan ka danna ta, sai ka yi ƙasa. Idan kai ƙasa, gashi nan a can ƙarshe a rubuta "Fancy text generator", sai ka danna shi. Gashi nan, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, gashi nan a nan kun gani, duk nan kalolin rubutu ne, ga su nan ba adadi, ga su nan, sai wanda ka ga dama za ka zaɓa. To a cikin waɗannan, misali idan kana so ka yi amfani da wannan mai blue ɗin nan, sai ka danna shi. Gashi nan, "Salam kwana biyu", wancan wanda ka rubuta ɗin shi ne. Sai ka danna wannan, gashi nan. To ya yi ma kwafi. Abin da za ka yi, sai ka dawo kuma inda ka ƙala ka rubuta wannan "Salam kwana biyu", sai ka goge shi. Bayan ka goge, sai ka danne hannunka a kai. In ka danne, zai rubuto ma paste. Kawai sai ka danna wannan paste ɗin, sai ka danna. Gashi nan kun gani, "Salam kwana biyu". Sai ka tura wanda kake so ka tura. Gashi nan kun ga wannan kalar kenan. To sai kuma wani kalar, misali idan kana so ka ce "Barka da safiya, da safiya". To kafin ka tura, sai ka danne shi kamar yadda muka wancan na farko. In ka danne, gashi na wannan option din sun fito. Bayan ka danne ka yi highlighting, gashi nan waɗannan option din sun fito. Sai ka ƙara danna wannan alamar, sai ka yi ƙara yin ƙasa, sai ka zaɓi wannan inda aka ce "Fancy text generator", sai ka danna shi. Shi ma gashi nan kun gani rubutun abin da ya rubutu gashi nan. Misali ina so ne amfani da wannan style din, kawai sai ka danna shi. Bayan ka danna shi ma, sai ka zo ka shiga nan din, sai ka goge wannan rubutun da kai. In ka goge shi, sai ka zo ka danne hannunka, sai ka paste, sai ka danna paste. Gashi nan kun gan shi ya rubutu, ya yi irin wancan style din. Sai ka tura, sai ka tura. Kun gani, kun gani, gashi nan kamar wannan, gashi nan ya abin nan. To ya za ka yi kuma ka yi rubutu mai bold? Idan kana so ka yi rubutu mai kauri kamar ko kuma wanda yake mai lankwasa kamar wannan ɗin nan, shi kuma in ka rubuta shi, abin da ka rubuta shi, kamar misali "Barka dai", in ka rubuta, bayan ka rubuta shi ma sai ka danne shi, sai ka yi highlighting ɗinsa. Gashi nan ya rubuto ma. Kun ga wannan bold ɗin, sai ka danna wannan bold ɗin, shine zai koma mai kauri. Kun gani ya zama mai kauri. To idan kana so kuma bacin yayi kaurin nan, kana so in iya kaurin kake so ka bari, sai ka tura, sai ka danna. Misali kun gani, idan na tura, gashi nan kun ga ya zama to mai kauri ne. To idan kana so kuma ka yi shi wanda yake mai lankwasa ne, misali sai ka rubuta, sai ka danne wannan abin nan. In ka danne, gashi na ya rubuta ma abin nan. To sai ka danna wannan, ga italic nan, sai ka danna shi. Kun ga ya karkace, gashi nan ya karkace. Sai ka tura shi. Kun ga gashi nan. To za ka iya haɗa kuma mai kauri kuma karkatacce duk a lokaci ɗaya. Sai ka rubuta "Barka dai" ɗin, sai ka danne. In ka danne, sai ka danna wannan bold ɗin, sannan kuma sai ka ƙara dannewa ka yi highlighting ɗinsa, sai ka danna wannan italic ɗin. Kun ga gashi nan Ya zamanto mai kauri kuma lankwashashe. Akwai wasu alamomi da suke rubutuwa. Kun ga wannan alamar da wannan star ɗin. To in ka goge ɗaya daga ciki, to zai cire maka alamar. Haka za ka bar shi, kar ka goge komai, sai ka tura shi. In ka tura, za ka ga gashi nan mai kauri ne kuma ya lankwashe. To sannan sai hanya ta biyu, akwai application da za ka yi downloading a Play Store. Ka je Play Store ɗinka, sai ka yi downloading. Akwai wani application mai suna Fancy. In kai searching, ka rubuta Fancy Text Generator, Fancy Text Generator, gashi nan a nan, sai kai searching ɗinsa. In kai searching, gashi nan, ga su nan kala-kala ne. To ni wanda nake amfani da shi wannan ɗin nan ne, gashi nan, Fancy Text Generator mai wannan alamar. In ka shiga kai installing ɗinsa, sai ka buɗe shi. In kai installing ɗinsa, sai ka buɗe shi. Gashi nan, da yake na install ɗinsa, kawai buɗe shi zan yi. Bayan ka installing ka buɗe shi, gashi nan ya nuno ma kamar haka. To shi a nan kun ganin shi ma duk style ɗin rubutu ne kamar yadda kuke ganin sa a WhatsApp ɗin nan na WhatsApp. Sai za ka fara rubuta abin da kake so nuna canja haka. Misali, barka dai ɗinka, barka dai. Kun ga gasu nan. In mai blue kake so ka ɗauka, sai kai kwafi a nan. In kai kwafi, in duk style ɗin da kake so ka ɗauka, za ka danna alamar kwafi. Kamar misali, in kana so ka ɗau wannan ɗin nan, wannan, sai ka danna wannan alamar kwafi ɗin. In ka danna, sai ka je WhatsApp ɗinka, sai ka je WhatsApp, sai ka yi pasting ɗinsa. Kun gani? Sai ka tura. To sannan kuma idan kana so akwai wasu style ɗin su ma daban, sai ka danna wannan alamar nan, alamar layuka uku nan, zai nuno maka guri. Gashi na ya rubuto nan nickname da tools, sai ka zaɓi wannan tools ɗin. So gashi nan style text shine wancan na farko da na nuna muku. Wannan kuma text decoration. In ka danna shi, za ka zaɓa. Gashi nan, kamar idan misali kana so ka yi rubutu wanda yake da waɗannan ada-adan a cikinsa. Misali, in kana so ka ce "I love you", misali kana so ka rubuta wa masoyiyarka cewa "I love you", sai ka zaɓi style ɗin da yi ma a cikin waɗannan. Sai ka zaɓi wani mai kama da love kamar wannan ɗin nan, ko wani wanda yake ga nan da yawa ne. Kun gani, kamar wannan ɗin nan, sai ka zaɓa. In ka zaɓa, sai ka yi danna kwafi ɗin nan. In ka danna kwafi, sai ka je cikin WhatsApp ɗin, sai ka yi pasting ɗinsa. In ka pasting, sai ka tura. Kun gani, gashi nan zai nuno kamar haka ɗin nan. To bacin wannan kuma, kun ga su nan dai kala kala. Sai ka fara yin rubutun. In kai rubutun, sai zai shigo cikin abin nan ɗin. Duk wanda kake so, gashi nan. Wannan kake so ma, za ka iya kwafi ɗinsa, sai ka danna kwafi, sai ka je ka tura shi. Sannan bacin wannan kuma sai emotion. Waɗannan ɗin nan duk alamomi ne, ga su nan. Bacin wannan sai tools. Akwai abun nan, emoji sheet. Idan ka shiga wannan emoji sheet ɗin, shi kuma wannan alamomi ne na emoji. Duk wanda kake so, sai ka danna kai kwafi ɗinsa. Duk wanda kake so, in ka danna shi, sai ka zo ka danna alamar kwafi. Shi ma sai ka je can WhatsApp ɗinka kai pasting ɗinsa, sai ka tura. Duk wanda alamar da kake so, ga su nan, za ka iya kwafarsa ka so ka je ka tura a can. Sannan bacin wannan kuma sai abin nan, ga wannan, bari mu shiga wannan text art ɗin nan. Idan ka shige shi, gashi nan kamar yadda kuke gani a nan. Misali, in kana so ka ɗau wannan ɗin nan, in kana so ka wannan kwafi ɗin wannan, kamar wannan hi ɗin da kuka ga na saka a abin nan ɗina, ga ta nan. In kana so, sai kai kwafi ɗinta, sai ka je kai pasting ɗinsa. Ga su nan kala kala a nan. Kamar duk wanda kake so, za ka danna kwafi ne, sai ka je WhatsApp, sai ka yi pasting ɗinsa, sai ka tura wanda kake so ka tura. Sannan bacin shi kuma akwai abin nan, suna da yawa abubuwan. Abin su ke nuna muku a wayanda suke masu muhimmanci a cikinsu. Kamar misali text emoji ɗin nan, idan kana so ka rubuta text, Ya koma ma emoji. Misali, ka rubuta barka. In ka rubuta barka, to sai ka zo, bacin ka rubuta barka din, sai ka zo ka danna text emoji, sai ka danna wannan. Gashi nan za ku duba, in ka duba za ka ga ya rubuta ma barka. Gashi nan, kun gani, kun gani, gashi nan barka, gashi nan BARKA, gashi nan ya yi ta da hoton emoji, gashi nan. Shi ma wannan, shi kuma yadda yake kenan. Shi ma za ka iya kwafarsa, sai ka je WhatsApp. In ka danna wannan alamar kwafi ɗin, ka kwafi, sai ka je WhatsApp, sai ka pasting, sai ka tura wanda kake so ka tura. Gashi nan, kun gani, ya ka kun ga kamar yadda yake haka ɗin nan, gashi nan barka. To bacin shi kuma sai wanne? Sai akwai text repeater. Za a ga mutum ya rubuta maka rubutu guda ɗaya, amma ya yi shi wajen guda 30, duk iya mai yana ta maimaita shi. To shi ma abu mai sauƙi ne. Kamar misali, in ka rubuta alhamdulillah, ka ga mutum kamar ya rubuta alhamdulillah kawai, sai ya je ka gan ya rubuto ta da yawa. To in kana so sai ka rubuta haka, gashi nan ka rubuta ta, sai ka ce repeat, sai ka danna wannan repeat ɗin. Sau nawa kake so ta yi repeating? Sau 10 ne ko kuwa sau nawa? Sai ka danna lambobin da kake so ta yi repeating. Misali, in sau 20 ne, sai ka danna 20. Idan a haka kake so zamanto a tsaye a jejjere, sai ka abin. In ba a jejjere ba, sai ka ce new line. In gani, gashi nan, gashi nan zai yi maka su a haka. Shi ma sai ka danna kwafi, sai ka kwafi ɗinsa, sai ka je WhatsApp ɗin, sai ka tura. Kun gani, ba sai kana ta rubuta kana ta rubuta ba. Kawai in ka yi amfani da wancan application ɗin, zai maimaita maka su, ga su nan, duk irin adadin ko guda nawa kake so zai maimaita maka su. Sai ga text glitch text. In kana so ka abin nan ɗin rubutu, shi ma style ne mai zaman kansa. Misali, barka da rana, barka dai, shi ma ga nan kana so. Misali, kun gani, shi ma style ne zai baka, ga nan kamar haka zai tashi. Shi ma za ka iya kwafarsa, sai ka je WhatsApp, shi ma ka yi pasting, sai ka tura mutum. To kawai dai haka ake yi. Gashi nan dai abubuwa ne duk masu sauƙi da ba wahala ne da su ba. Za ka ga mutane suna yin su, amma sai ka rasa da yanda ake yi. Wannan kun ga duk da waɗannan application ne amfani. Ga nambobi nan, wannan na manta ban nuna muku shi ba. Shi ma yana cikin can, yana cikin wannan application ɗin, yana cikin shi ma wannan application ɗin, yana can ƙasa. Gashi nan stylish number. Wannan ɗin ka shiga, za ka rubuta nambobi ne, duk irin nambobin da ka rubuta, sai ka zaɓi style ɗin da kake so ya yi maka. Misali, ka bar wannan style ɗin ne, sai ka yi kwafi ɗin, sai ka je ka tura mutum. Gashi nan duk su ne, ga su nan. Za ka ga wannan shine ƙarshen wannan tutorial. Da Allah a yi sharing ga 'yan uwa su masu amfana. Sai mun haɗu a karo na gaba.